Yanzu a nan bai kawo. Mita 94.7 a zango na FM Guarantee Radio Hasken Al'umma, mai sauraro Abubakar Sadiq ke farin cikin sake kasancewa da ku kai tsaye cikin wani sabon shirin labarin wasanni a wannan rana ta Lahadi 21 ga watan Afrilun shekarar 2024. Shirin da a yaushe dai a kuma bisa al'ada yake zakulo masoya wasanni sai ya labarka a matakai daban-daban. Mukan fara daga matakin jihohi, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, har ma dai da matakin nahiyar Turai. A cikin shirin namu na wannan rana za mu kalli fagen wasan ƙwallon raga amma na rairayi, wanda a turanci ake wa lakabi da beach volleyball, inda za mu shaida masu sauraron mu yadda gasar 2024 President's Beach Volleyball Cup ya kasance aji na maza da aji na mata, inda za mu shaida wa masu sauraron mu jerin ƙungiyoyin da suka kai ga mataki na ƙarshe da kuma ƙungiyoyin da suka samu nasarar tafiya da wancan kofi a matakin maza da kuma mataki na mata. Da haka za mu gangaro matakin jihar Kano, musamman ma a fagen wasanni, kuma kalli kamun ludayin sabon kwamishinan matasa da wasanni a matakin jihar Kano da kuma yunƙuri da za su takobin da yi wajen ganin ya farfaɗo da al'amuran wasanni a ciki da wajen jihar Kano, da kuma baiwa tawagar ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars fifiko matuƙa gayan, duba da a wannan gaɓar ƙungiyar a iya cewa karsashinsa ya yi ƙasa, sun tafi kimanin wasanni tara inda maki 5 kacal suka haɗa. Za mu kalli makomar waccan ƙungiya da kuma wasan da za su fafata a yammacin wannan rana a gasar PFL mai daraja ta farko, wasa mako na 31, inda za su karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe United a nan filin wasa na Sani Abacha da ke ƙwarya birnin Kano. Da sauran wasannin mali da za a fafata duka dai wasa mako na 31, za mu shaida masu sauraro. Idan hali ya yi za mu kalli wasannin da muke gani za su kowane ɗaukan hankali, mu dan faɗaɗa su a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu duba kai tsaye gasar CAF Confederations duka dai a yankin nahiyar Afirka. Mu shaida masu sauraron mu jerin wasanni guda biyu da za a fafata su, da kuma gasar cin kofin ƙalubale a ƙasar Ingila ta FA Cup, wanda za a fafata wasa guda bayan kaiwa ga mataki na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City mai riƙe da kambun gasar suka yi, inda suka doke ƙungiyar Chelsea a filin wasa na Wembley da ke birnin London da ci 1 mai ban haushi. Kai tsaye gasar Premier ta ƙasar Ingila, wasa mako na 34, akwai jerin wasannin za a fafata su, musamman ma filin wasa na Craven Cottage da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za ta kai wa Fulham ziyara. Liverpool ɗin da a iya cewa tafiyar dai ba ta kyau a wasanni guda biyu, kama da gasa mai daraja ta biyu da kuma gasar Premier ta ƙasar Ingila, kowannen su rashin nasara suka yi a gabar da suke buƙatar maki domin ganin sun ci gaba da matsewa Manchester City lamba a yunkurin ganin an samu ƙungiya ɗaya tilo da za ta tafi da gasar Premier ta ƙasar Ingila kakar wasan shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. A gasar Sifaniya kuwa, wasa mai zafin gaske na El Clasico shi za mu fi mai da hankali a kai, mu kuma shaida masu sauraron mu irin shirye-shiryen da waɗancan ƙungiyoyi guda biyu suke yi, kama da Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona. Idan lokaci ya ba mu dama, mu tsallaka sauran gasannin guda biyar da muke bibiya a koda yaushe, mu kuma shaida muku yadda take kayawa, musamman ma jerin wasannin za a fafata a matakai daban-daban. Gabar zawarcin 'yan wasanni, gaba ta ƙarshe da muke rufe wannan shiri, za mu duba yiwuwar ganin mun shaida masu ram kaɗan daga cikin labaran da suke shi wannan teburi da jaridu da dama a nahiyar Turai ke ci gaba da alakanta manya matsakaita da ƙananan 'yan wasanni da barin ƙungiyoyin da suke jagoranta. Waɗannan da masu ƙarin labarai na wasanni na ƙunshi a cikin wannan shiri, wanda ni Abubakar Sadiku zan ja akala gabatarwa. Ga masu kallon mu kai tsaye a kafar sada zumunta na Facebook, Malam Anas Sani Tukunta tare da Jabir Hassan za su dafa matakin fashin baki tare da sharhi. Malam Anas, ayyuka masu sauraron musallama.
To jama'a, assalamu alaikum.
To man Jabir, da fatan mun waye cikin ƙoshin lafiya.
To alhamdulillah, jama'a masu kallon mu har da sauraron mu, barka da wannan lokaci. Kuma Sadiq, a ɗan gurguje zan amfani da damar na wajen sako da aka bani. Ƙungiyar mu ta masu horarwa ta ƙasa reshen jihar Kano, wanda suna mika ta'aziyya na rashi da Audu Mai Kaba na wansa, wanda ɗa ne na wannan ƙungiya.
Shakka babu, mai horar da ƙungiyar ƙwallon Kano Pillars, na'am.
Da haka a madadin wannan ƙungiya an fitar da takarda da take miƙa mata ta'aziyya, kuma ana ƙara amfani da wannan dama da ragowar al'umma ma da suka rasa 'yan uwansu. Muna kowa addu'a cewa Allah ya ji kan musulmai, kuma Allah ya sa in tamu ta zo mu cika da imani.
Allahumma amin. Muna matuƙar godiya. Wannan teburi ma dai yana makamancin mika irin wancan saƙo na ta'aziyya. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, in kuma tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Agogon mu kaɗawa yake ƙarfe 11 da minti 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Kai tsaye kuma ya zo daidai da ƙarfe 10 da minti 6 agogon GMT da ƙasar wato Ghana kenan. To mu kalli labari na farko a gurguje kafin mu je ga fagen wasan tamola. Duba da labaran namu dai sun fi ta'allaka a fagen wasan ƙwallon ƙafa, musamman ma matakin ƙasa da kuma ƙasashen ƙetare. Gasar 2024 President Beach Volleyball Cup a iya cewa an kammala, kuma kai tsaye ƙungiyoyi guda biyu da suka fito daga jihar Kaduna, aji na maza da aji na mata, da ya haɗar da Kada Kings aji na maza da kuma Kada Emirates aji na mata, su suka samu nasarar tafiya da wancan kofi bayan kaiwa ga mataki na ƙarshe da wato aka kece raini. Idan muka kalli aji na maza, Kada Kings dai bayan rashin nasara a zagaye na farko da suka yi, sun yunƙuro inda suka samu nasarar doke Kada Stars da ci 2-1. Zagaye na farko ci 21 da 23, zagaye na biyu ci 21 da 19, zagaye na ƙarshe ci 15 da kuma 8, wanda ya tabbatar da cewa dai ƙungiyar ta Kada Kings ta doke Kada Stars dukkaninsu daga jihar Kaduna da ci 2-1. Suka kuma daga wancan katafaren kofi. Aji na mata kuwa, Kada Emeralds sun samu nasarar kaiwa ga mataki na ƙarshe inda suka doke Adamawa Spikers da ci 2-0. Zagaye na farko ci 21 da 12, zagaye na biyu ci 21 da kuma 11, suka kuma samu nasarar tafiya da wancan kofi na keɓancewa aji na mata, women's category a turance, a gasar 2024 President Beach Volleyball Cup da aka kammala a jihar Kaduna, garin gwamna. To da yake zantawa da manema labarai a fagen wasanni, shugaban hukumar wasan ƙwallon raga ta ƙasa, Injiniya Musa Nimrod, ya yaba wa kafatanin 'yan wasanni da kuma ƙungiyoyi, kana mai da masu rawa da suka ga a ba da guduma wajen ganin an fara waccan gasa a mataki nasara an kuma kammala a mataki nasara. Ya kuma tabbatar da cewa biyo bayan sa ido da suka yi tun daga wasa na farko zuwa mataki na ƙarshe, aji na maza da aji na mata, sun yi na'am da kamun ludayin wasu tsirarin matasan 'yan wasanni, kuma za su tabbatar da cewa da waɗancan matasan 'yan wasa an ba su fifiko domin ganin sun ba wa ƙasa Najeriya gudunmuwa a fagen wasan ƙwallon raga a mataki na rairayi. Ya kuma lashe takobin ganin cewa za a ci gaba da bujiro da irin waɗancan gasanni wanda za su ƙyanƙyasar matasan 'yan wasanni da ke da gogewa da fikira a fagen wasan ƙwallon raga. A gefe guda ma dai ya baiwa masu horar da ƙungiyoyi mabambanta da suka jagoranci waccan gasa shawara wajen ganin sun mai da hankali domin baiwa ƙananan 'yan wasanni da ke da ƙarancin shekaru dama. Hakan ne zai sa burin 'yan wasannin sanya cika, su kuma tabbatar da cewa dai sun kai babban mataki a fagen wasan ƙwallon raga a ciki da wajen ƙasar na. Malam Anas
To Sadiq, labari ne kuma ba labari ba ne.
Ya aka yi zama labari da
kuma ba labari? To ai wasan na 'yan gida ne na jihar Kaduna gaba ɗaya, ba wai gaba ɗaya Najeriya aka yi wasan ba.
To ga kuma baka, ina ga hankalinka na wani waje, Malam Anas. Ga Adamawa Spikers daga jihar Adamawa sun zo sun kai ga mataki.
To hankali nan yana wani gurin hankali na. To ai To tunda kwamishina
na'am, na'am, na'am. To bari dai in ji mahangar Malam Jabir Hassan.
Gaskiya nasara ce, tunda za ga cewar yawanci za ka ga cewar Kaduna, tunda ba Kaduna United, to ai gwara a kalli irin wayannan wasannin da ake karɓa a cikin garin Kaduna. Tunda a baya Kaduna guri ne da za ga cewar akwai wasan Super Eagles na ƙarshe da Masar. Ina jin a Kaduna aka buga wannan wasa. Ina jin tun wannan wasan Kaduna bata ƙara karɓa wani babban wasa na ƙwallon ƙafa ba. To kaga in hagu bata yi ba, sai a koma dama. Da haka wannan ƙwallon rairayi, ni na ga mutane da yawa da suke cin abinci, suke rayuwa akan irin wannan abun. Misali, akwai wata jami'a a Uganda, musamman suke ɗaukar 'yan Najeriya suna buga musu irin wannan ƙwallon volleyball na rairayi. Kawai wannan da shi za a biya ka kuɗin makarantarka da komai da komai. Ka riƙe kanka. To kaga dalilin wasan ya sa ma za ka yi digiri, za ka samu ɗan abin kashewa. To kaga ba abun rainawa ba ne. Da haka kullum ni ina faɗa cewa ga matasa, idan hagun nan ta ƙi, a koma dama. Idan baka iya ƙwallo ba, ga hanyoyi nan da yawa. Amma tun da gashi nan Kaduna sun fara karɓo irin wannan wasannin, mu ma haka sai a gare Zaria, sai a taho Kano. To wataƙila wata rana matasan mu su samu. Amma dai kullum abin da zan rufe da shi shine, dole abin nan ana so ya karɓu, makarantu gwamnati sai ta shigo. Duk makaranta kafin a bata lasisin da za ta zama sakandare ce, firamare, Ta nuna cewar ina filin wasa guda ɗaya da yake cikin wannan makaranta. To wannan sai a wayi gari cewar yara da yawa sun tashi da sha'awar wasanni. Amma yanzu in ka shiga makarantu da yawa na kuɗi da na gwamnati, bana jin za ka samu filin wasa guda ɗaya. Da haka kaga sai an koma daga tushe. Ma'aikatar ta wasanni, Sport Commission.
Tunda yanzu gashi ta yi sabon ango.
Yawwa.
Kaga sai a haɗa ƙarfi da ƙarfi da ma'aikatar ilimi kuma.
da Ilimi ya zamanto cewa kafin a baka lasisin budewa, to sai ka yi wasa, saboda duk yana cikin tsarin gudanarwa.
sai an tabbatar da
Amma za ga ce wannan abin an banzatar da shi. Amma in ana so a koma wancan layin, sai an yi wannan abin da kullum muke faɗa, komai sai an yi shi tun daga tushe.
Komai sai an yi shi tun daga tushe. Za mu jira mu gani dai. Kamar da muka shaida wa masu sauraro, ma'aikatar matasa da wasanni ta yi sabon ango, kuma na ga da ɗan zafi zafin sa ya ɗan shigo.
matashi ne.
Fatan mu dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu, shine addu'an da ake yi. Ka san abokin aiki Malam Aliyu fata da buri shi ko yaushe.
Wannan ma fata da buri ne.
Fata da buri ne. To masu sauraro, bari mu gangaro a kai tsaye fagen wasan ƙwallon ƙafa, amma dai kafin nan za mu kalli waccan ma'aikatan matasa da wasanni, wanda kai tsaye kamar da muka shaida wa masu sauraro ta yi sabon ango. Sabon angon da a kwana ɗaya bayan rantsar da shi da aka yi a wato fadar gwamnatin Kano, muka ga ya zabura ya shiga ofis. Kuma tuni ma dai aka yi wannan abu a turanci handing over da shi tsohon kwamishina wanda yake lura da ɓangaren ma'aikatar matasa da wasanni. A hakan ke da wuya kuma muka ga yunƙurin ganin ya fara zagaye domin gani ga ido yadda filayen wasanni mabambanta suke ciki, musamman ma a fagen wasan tamola. A san fagen wasan ƙwallon ƙafan a iya cewa al'ummar jihar Kano sun fi ba da fifiko, kuma da hakan sai muga kuma wani tanadi aka yi wa sauran wasannin domin dai a gudu tare a tsira tare. To yayin ziyarar da shi sabon angon ma'aikatan matasa da wasanni, kwamishina Mustapha, Honorable Mustapha wato Rabi'u Musa, ya kai ziyara filin wasa na Sani Abacha da ke nan gida Kanon Dabo, ya shiga ɗakunan sauya kaya da kuma ɗakunan 'yan wasanni domin ganewa kansa. Kana ma dai ya je filin wasa na Kano Pillars da ke unguwar Sabon Gari. Kana ma dai filin wasa na Maha Sport Complex ya garzaya ya je ya gane wa kansa, tare da wato shaida cewa sai inda ƙarfinsu ya ƙare wajen ganin an farfaɗo da al'amuran wasanni a matakin jihar Kano. Wannan dai batu ne da muka jima muna kira a wannan teburi. Bai kamata a ce fage da ya danganci matasa da wasanni ba a bashi a wato fifiko ba. Kuma bayan kira da aka yi, a iya cewa dai idan ita hajiya gwamnati bata ji ba da kunnenta, an jiye mata kuma sako ya je kai. Kuma wani abu da ya ƙara ba da sha'awa shine duk inda aka ce matasa da wasanni, burin al'ummar jihar Kano su ga an ba matashin mai ƙarancin shekaru. Kuma a daidai wannan gabar za a ga mai baiwa gwamna shawara a iya cewa matashi ne, shi ma sabon angon wancan ma'aikata tarkar matashi ne. Fatan mu dai cikin ƙanƙanin lokaci kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, a fara gani a ƙasa, kamar yadda lalace takobin ganin sai inda ƙarfinsa ya ƙare. To al'ummar jihar Kano sun sanya ido su ga cikin ƙanƙanin lokaci komin yaya, an san gyara yakan ɗauki lokaci, amma a fara gani a ƙasa. To wani abin burgewa shine a daren jiya ma dai ya tattauna da tawagar ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, wanda a wannan rana ma dai za su fafata wasa. Ni da Man Jabir don mun bibi yadda abin ya kasance da kuma da tattaunawa ta kasance da shi kwamishina a wancan ma'aikatan matasa da wasanni ta jihar Kano. Ya kuma yi bayani mai tsayin gaske mai kuma matuƙar wato mahimmanci. Man Jabir tare da Malam Anas, ina ga mu sanya wa masu sauraron mu jawabin shi kwamishinan kafin kuma mai fashin baki da kuma hasashen ya wasan da za su iya kasancewa mako na 31 a gasar NPFL mai daraja ta farko. Masu sauraro, ku dakace mu.
Kaga a iya cewa ko a ce ma dukkan mu abu guri ɗaya muke. To a gurguje dai yanzu muka shigo, jiya muka shiga ofis da yadda Allah muka fara aiki. A jiya mun zauna da shi mai girma ciyaman naku na Pillars, shi Babangida Little, mun tattauna duk da dai jiya gajeren rana ce Juma'a, amma mun tattauna sosai. Duk wasu matsaloli na fahimta dai ta ɓangaren sa, kuma mun yi alkawari muka tattauna kuma muka tabbatar a iya wannan gabar mun warware abin da na wannan lokaci. Amma na tabbatar cewa wannan ba ita ce kaɗai matsala, na tabbata akwai matsaloli, kuma shi yasa muka shigo mu kuma mun yi alkawari wanda ya je mun je stadium, mun je Sani Abacha, mun je tafi da ta Sabon Gari, mun ma je wasu gurare da yawa. Akwai gyare-gyare da za a yi. Allah ya dawo da sahalewar mai girma gwamna ya ni na tabbatar kuma ni na imani duk abu na matasa yadda mu kai masa, Allah da zai sa na ci gaban jihar Kano. Saboda haka in Allah da guraren ku na faɗa a can kuma zan ƙara faɗa takaitacce a nan, da gurin da wasannin ku, da gurin kwanciyar ku, da wurin Ku changing room ne, ban ɗaki, duk za mu inganta. Sannan kuma issue na allowance ko kuɗin abinci ko kuma wasu haƙƙi na wani na su 'yan wasa ɗin ko wanda suke aiki da 'yan wasa ɗin, su ma in Allah da za mu tabbatar kowa duk wanda haƙƙinsa abu nashi ne za a bashi abinsa. Kuma abu na ƙarshe, gobe akwai wasa, muna addu'a Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Za a yi ƙoƙari kuma za ku samu jama'a Kano farin ciki a fuskar su da ransu, kuma ku samu na, amma kuma ne muku alƙawarin Allah da sai ku ba tafi gida da su da.
To kowa kowa zai tafi gida baki a buɗe da kuma farin ciki A'a, ai wannan nasarar Allah da ana sa za ta samu da dai Malam Jabir ya ce wasa ne mai cike da ƙalubale, amma dai ga kalaman shi sabon kwamishina a ma'aikatan matasa da wasanni, wato Mustapha Rabi'u Musa.
idan an samu nasara.
Malam Jabir, ka bibi wannan tattaunawa da ni da kai gaba ɗaya, bar mu ji mahangarka a matakin fashin baki tare da shirin.
Eh, gaskiya farko taya shi murna ne da aka ba shi wannan mukami, kuma fatan ya sauke duka nauyi da ya rataya a kansa, kuma ka taya shi jagoransa, wato ina magana shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, da aka yi ta kiraye-kiraye a naɗa kwamishina na wasanni kuma aka yi. Sai sa kullum nake cewa ita gwamnati tana da damar ta gyara kuskurenta. Da ai ba ai ba, amma yanzu an yi. To duk abin da ya faru a baya za ka iya cewa ya wuce, sai dai kallon cewar daga yanzu zuwa lokacin da zai wa'adi, to fa a nan za mu shigo.
Kamar yadda a shimfiɗa ta na cewa a gani a ƙasan.
Eh, dama ai duk abin da ya faɗa, akwai wata tambaya da aka yi mishi da ya je filin wasa na Sabon Gari, da aka je ana tambayar su cewa duk kwamishina haka yake zuwa ya zagaya, amma fa ba a taba ganin abin da ake gani ba. Da haka Allah ya sa ya ce wannan karin zai zama na daban. To mu abin da muke jira ba wai aikin ba, ba wai zuwan ba, a'a, mu gani abin ya tabbata a ƙasa. Kuma ya yi kyan kai da ya ƙara zuwa sansanin 'yan wasannin Kano Pillars. A wancan wasan ba su shiga sansani ba. A wannan wasan gashi sun shiga sansani, har ya je ya ziyarce su. Wanda na so a ce ajiye dunkulin ya ba sai sun ci wasan ba. Shine a san sabon kwamishina ya zo.
Ya zo da zafin.
Eh, da zafinsa, amma hakan ma wani tagomashi ne da cewar ya je. Amma ita ƙwallon ƙafa gaskiya ba ta son magana, ta fi son abin aikatawa. Saboda a baya shi ma tsohon kwamishinan kullum abin da aka ringa zarginsa da shi kenan, sai surutu, sai zuwa, sai alkawari, amma za Ba a cikawa.
ba a cikawa.
Da haka shi ma abin da zai sa ya zama na daban da wancan shine cika alkawarika. Sai dai akwai wani abin da yake ta jan hankalin al'umma. Wancan tsohon kwamishina ya ce shi mai horarwa an bashi wa'adin wasa.
Yauwa, yanzu ina makomar wa'adin? Ya shafe ko kuma yana kan?
Na so shi da ya shiga ofis ya ce na ga wannan abu, amma ni yanzu wannan zancen baya nan. To zancen yana Duka irin wayannan abu yanzu muna dan latso abin sai a ce kaga wancan mutane su kullun
da hakan take ba.
rigima suke.
Rigima suke nema. Amma wannan shine adalci. Dan abu kullum ba a barin abu a lulluɓe, kullum a buɗe abu kowa ya san yanda abin yake. Da haka wannan abin ya kamata manema labarai an samu dama a tambaye cewar ga abin da tsohon kwamishina ya bari ka gada, kai ma kana kansa ko ka sauka?
Duk da dai tsohon kwamishinan sa ido yake yi a ma'aikatar.
Eh, ma amma dai shi ya fitar da release din cewar an riga an bawa Audu Mai Kaba wasa uku. To wancan zancen yana nan ko baya nan? Saboda in baya nan ka rage ma fureja. Kuma akwai ɗan takaddama wanda bana so yawanci mu ringa kawowa. Abinda na ji hira da shi Little ɗin, kamar akwai abubuwan da bai ji daɗi da shi Mai Kaban ba. Amma dai ina ganin cewar tunda an yi sabon kwamishina, duk su shiga ɗaki a daidaita, a rufe ƙofa, ya zama Cewa saura wasa takwas a gama wannan kaka.
A rufe samu daidaito.
Duk
Buri dai na magoyin bayan Pillars zai fice wasa takwas ɗin nan ba a ce ba su zub da maki.
Yau ya zama to cewa dai an ƙare a mataki mai kyau.
Kuma na so a ce shi wannan naɗi an yi shi akan lokacin da Pillars ɗin take yanayi mai kyau, da idan aka da ƙarfi da ƙarfi batun samun gurbi ko da a gasannin nan ne mai daraja ta farko, mai daraja ta biyu, da za a iya samu. Amma rashin yin hakan dai ya kana ƙasa, amma a sa a gefe a jira kuma a gaya.
Eh, wannan gaskiya shine kuskuren gwamnati, rashin yi da wuri. Amma kullum idan aka yi abu ba za ka tsaya ka yi ta mita abin da ya faru bai dai kalli gaba. Kamar yadda ka faɗa, wasa takwas ne rage. Idan Pillars sun yi abin da ya kamata kamar yadda ya faɗa, sun magance matsala ta farko, misali ko wajen harkar karɓar kuɗi. Na fi zaton shine abin da ya ce sun magance shi da ciyaman ɗin. Ragowar kuma abin ya ce duka za su zo.
Walwala, wajen kwana ga duk an
walwala da sauransu, wanda kuma a shawara ta ina ganin cewa ya kamata ya kalli ƙungiyar ƙwallon ta Kano Pillars da ɓangaren wasanni a matsayin jami'a, institution, ba wai a matsayin kawai a je a buga ƙwallo a samu nasara ba.
tashi a tafi.
Kamar yadda mutanen mu kullum ake, sai an kalli kamar yadda ya ce gurin kwana, ko yana ɗauka cewar inda ake canjawa na ake kwana, to kaga wani abu ne idan an faɗaɗa tunani cewar gurin kwanan ku za mu inganta, to kaga za ka samu kam mai kyau. Haka irin wayannan abubuwa da ya faɗa, zan fatan cewar duka ya aiwatar da su. Mu yanzu namu fata ne, kuma in bai ba Nan za mu zo mu faɗa cewar bai yi ba. Kuma na ga wani bidiyo da yake yawo, ya ziyarci Ahmed Musa, shi ma abu ne mai kyau. Amma ya za ka je gidan mutum a matsayin maganar ofis? Amma dai duk da haka ba za ka kore alkhairin ciki ba, ba mu san me aka tauna ba. Za mu so mu san cewar me suka tauna, wani alkawari Ahmadin ya yi. Sai sa na faɗa sanda Ahmadin ya je wajen gwamna, ka je wajen gwamna, har yanzu ba mu san me aka yi ba, wani alkawari aka yi.
ba a fito da me
To irin wannan
abubuwan dai zuwa ne dai a gaisa a tashi.
To kaga in irin wannan ne ba shi da amfanin mu ɗauke shi a labari. Kawai sun sha shayi, wannan wani abu ne daban. Ni ma za mu iya zuwa mu sha shayi an tashi da kai. Ba sai mun gaya jama'a me muka yi ba. To a yawwa, bai zama labari ba. Amma da mun sha shayi muka fitar da wata matsaya mu uku, to sai mu ce mu dawo mu ƙara tauna mutane. Amma dai duk a ƙarshe wannan abu ne mai kyau. Kuma ni abin da zan rufe da shi, kullum ina kira ga duk gwamnatin da za ta zo, wannan an yi kaso 50 a cikin 50 a cikin 100 an ba wa matashi, amma ya kamata a gaba a ringa ɗauko wanda ya san wasa, ba a ringa ba wa wanda bai san wasa ba. Ba ina kore shi wanda aka ba cewar ba zai iya ba, amma a mahangata tun kafin a yi nisa ga tunanina a kai, babu yanda za ka je asibiti ka ɗauko ni ka ce riƙe ma asibiti ko lauya. Wannan profession ɗin za ga cewa ba a wasa da masanansu. Da haka mu ma ɓangaren nan na wasa, a gaba gwamnati ta ringa ƙoƙari tana haƙuri cewar wanda ya san wasan matashin a ringa kawo shi, zai sa a samu natija 100 bisa 100. Amma ƙalubalen Mustapha kenan cewar mu irin mutum yanzu ranar farko muna ganin cewar shi bai san wasa ba, ko kuma ba wanda yake cikin wasa ba ne, matashi ne, ma'aikata ce biyu. To ya za a yi ya zamanto cewa mu kuma ya ƙalubalance mu cewar ya abin da muke so. Fatan mu shine a samu abin da ake so, amma dai tun yau na faɗa cewar ina kira wa gwamnati duk sanda za a yi a gaba, gwamnatoci da yawa sun faru, ba a bawa wanda yake da alaƙa da wasa, sai kawai naɗin ake yi. Da haka a gaba muna fatan a ringa ba wanda yake cikin wasa.
To bari in je mahangar
Ni a na ba su da yawa gaskiya. Duk kwamishinan da aka yi a can baya na harkokin wasanni matasa duk ba su yi harkokin wasanni ba. Akwai su Ibrahim Garba, Muhammad Garba a First Tenuwa, kafin a second tenuwa Ganduje ya raba hukumar.
Ya aka ba wa Lakwaya ko?
Eh, Lakwaya, kaga shi ma duk ba wai wasanni ba ne.
Sai dai
idan kai tunawa, idan banda Kawu Rossi da riƙe advisor na wasanni a wancan lokaci.
Shi ma Advisor ne.
Advisor ne, amma shi kuma shi na wancan lokaci shi ma ba dan wasa ba ne. Sai da haka Mustapha zai iya, saboda me?
A mahangar Malam Anas.
Amma ta zai iya, ai yanzu ya fara siyasa. Kuma baka san burinsu a nan gaba ba. Kuma yanzu ya zo daga kotun koli ya zo, misali, ka gane kotun koli Yawa, daga nan ya zo.
Na ba sai a yau, eh.
Kuma dole gwamnati suka masa kayan aiki, zai zama kamar wani kwamishina na musamman wanda kawai kamar kai ɗan lele ne kai da sauransu.
To fatan dai da ake
Misali kuma Sadiq, yanzu so ki kuma ya nemi matasa, baka san me zai zama a nan gaba ba. Kuma burinsa za mu inganta, za mu inganta, na san zai iya din.
To za mu jira mu gani. Ga dai yabo shi sabon ango ya samu daga mahangar Malam Anas Sani Tukuntawa. Ga wanda suka riske ma wannan gaba, Abubakar Sadiku, Man Jabir Hassan tare da Anas Sani Tukuntawa, duka dai daga teburin wasanni mita 94.7 a zango na FM. Bar mu karɓi wannan sako ɗaya tilo, alabashi idan muka dawo shirin na labarin wasanni zai ɗora daga inda ya tsaya. Masu sauraro, ku dakace mu.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu, ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Masha Allahu, barkamu da dawowa kai tsaye, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Daidai kuke a faɗi na duniya, kuna dama bibiyar shirye-shiryen mu a adireshin mu na gizo-gizo a lalibe mu akan www.guaranteeradio.com. A soke manhajar Guarantee Radio a manyan wayoyin zamani, dama ce za a ci gaba da bibiyar shirye-shiryen mu ɗin da aka tsinci kai a faɗi na duniya. Kafafe ma dai na sada zumunta, musamman Facebook, za a ga yadda muke gabatar da wannan shiri kai tsaye idan aka lalibi Guarantee Radio 94.7 FM, sai a sanya Kano a gaba.
Ga saƙonninku suna ta sauka, ba za mu ja labulen wannan shiri ba ba tare da karanto kalilan ba da kuma ɗaukan wasu wayanku domin ba da tawa gudunmawa kai tsaye a cikin wannan shiri. To bari mu kalli a gurguje gasar PFL mai daraja ta farko. Mun cinye kimanin mintuna 25 cikin sa'a gudan da aka ware wa wannan shiri. Mako na 31, aski idan ya zo gaban goshi ya fi zafi. A wannan gaba ake kira da ɓangaren naɗa alƙalai da ƙara jajircewa. Ka san a kowace kakar wasa, Malam Jabir, idan wasannin suka fara gangara, to a nan za a fara gudun ya da kanan wani, musamman ƙungiyoyin da suke son ganin ruwa ta sha kwalliya ta biya kuɗin sabulu na cin kofi, da kuma ƙungiyoyin da ke yunƙurin ganin gujewa faɗawa gasa mai daraja ta biyu. Sai ga ana samun kurakurai da dama, lam'a, duba da tun kafin wannan gabar mun ga lam'o'in an same su da dama, amma dai a ƙarshen kowace kakar wasa za ka ga abin na ƙara yin muni, duba da gudun ya da kanin wani da ake yi, buƙatar tana ƙara fitowa. Fatan mu dai mu ga sauyi a wannan shekara, sauyin da a iya cewa ba mu gan shi yadda ya kamata ba. An yi kurakurai da dama a mataki na alƙalanci a kakar wasan da muke ciki, ga kuma gabar da buƙatar ke yawa. To kaga duk inda aka ce an tafi mako na 31 har zuwa mako na 38, to fa batu ne na neman maki ko a gida ko a waje, domin dai a gudu tare a tsira tare. Na san dai zaka shafi wannan batu a gurguje, amma dai wasannin da za a fafata a wannan rana kimanin wasanni guda takwas. Filin wasa na Sani Abacha, Pillars da Gombe United, inda Katsina suna gida Muhammad Dikko za su karɓi bakuncin Sporting Lagos ƙarƙashin jagorancin sabon mai horarwa Coach Abdullahi Bifo. Kwara United ma dai za su gwabza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United, ga Baba Ganaru ga Kabiru Tuku. Lobi Stars za su kece raini da Bendel.
Wa da ƙani kenan.
Wannan haka yake. Lobi Stars za su kece raini da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bendel Insurance a filin wasa Lafiya Township Stadium. A nan filin wasa na Ahmadu Bello ke Kaduna, garin gwamna, Abubakar Bala zai kai wa tsohuwar ƙungiyar ziyara na Tornadoes da misalin ƙarfe 4. Plateau za su karɓi bakuncin Remo Stars, inda Rivers United da ƙungiyar ta Enugu Rangers. Fidelis zai kai ziyara filin wasa na Doke a Misimaka, yayin da Sunshine Stars za su gwabza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba International. Waɗannan su ne jerin wasanni kimanin takwas da za a fafata su makon 31.
E, gaskiya ni wasa biyu su ne zan yi magana a kansu, na Rivers da na ƙungiyar ƙwallon ta Kano Pillars. Amma kafin nan, ka yi maganar buƙata ta busa ko kuma wajen alƙalan wasanni, ana yin saura wasa takwas kamar abubuwa suna ƙara canjawa. Wanda yana da alaƙa da mamallaka ƙungiyoyi, sai mun gaya kanmu gaskiya. Wanda yana da alaƙa da mun sa tunanin cewa dole duk wanda yake gida sai ya samu nasara. Ba wai abu ba ne na mutum ɗaya, abubuwa ne kamfanin da yawa. Haka Eh, abubuwa ne da yawa.
Collective.
Kowa ya zo kallo so yake samu nasara. Kuma idan baka zo na samu alƙalin wasa ba, ni ne team A, kai ne team B, muka zo wasa da team ɗin Anas. To idan kowa ya rabu da wannan alƙalin wasa, ya ce ka kalle shi, na kalle ka, na ce a pre-match kaga busa mana 50-50, amma kowa ya san me yake yi a bayan fage. Ka je ka bi alƙalin wasa inda yake kwana, a ɗauko shi, a yi mishi duk ko ta goma arziki da abubuwan da ba za mu iya fitowa a nan mu faɗa.
A ɗan inganta walwalarsa.
To duk me ya janyo haka? Saboda kana da buƙata, kuma in bai ma ba sai ka ji zance yana tashi, wani ma ya ce sai an dawo da kilishin da ya bayar da abubuwan da ba za mu iya faɗa a nan ba. Amma dai duka wanda yana da dalili da cewar mun sa a ranmu cewar sai mun ci wasa ta kowanne hali. Shi yasa ba ma babu masu horarwa fifiko. Shi yasa kaga mai horarwa a Nigeria League darajarsa har yanzu ba ta yi yawa ba. Shi yasa iri na da nake cikin ƙungiyar masu horarwa nake takaici. Nasara kullum ba mai horarwa ba ce a wani ɓangarorin. Wani mai kulab ɗin shi yake nasara.
To ai an faɗa ma akwai guda daga cikin masu horarwa da yake da alaƙa da shi, wanda ya ci kofi, yana murna ya ci kofi, amma shugaban ƙungiyar ya fito ya nemi ya lakuce masa, ya kofin ba, ni na ci maka, na maka.
Ya ce ai ba kai ka ci ba, ni na ci. Saboda akwai ayyukan da nema. To kaga wa'annan abubuwan ba sa taimakon kwace-kwace a Najeriya. Sai yasa kullum muna da ƙalubale. Mu muna fatan kwacawan mu su ringa zama a national level, amma da irin wa'annan abubuwan ba ka gani ingancin su.
To mu kalli waɗannan wasanni.
Su ma sai sun gyara wajen cewar kullum su tafi nemo ilimi wajen refresher course. Yanzu ka duba duka kwasa ya je ya dawo.
Kaga Monday Udogie
To amma duba
su Ogomo da duk suna zuwa suna
wannan kalubalen mu ga kwacawan mu na Kano, yaushe rabon da ka ga wani coach a Kano banda shi ya je Refresher?
Ya je refresher course.
To yaushe zaka samu sabon ilimi? Dole mun kalubalanci kanmu, sannan koyarwar da ƙwallon mu ga mai kyau. Amma wannan daga ɓangaren busa kenan, magana ce ta bangarori da yawa, sai kowa ya ajiye wukarsa sannan a samu busa nan. Ko da alƙalan wasannin akwai gurɓatattu, to akwai masu gurɓata su. Da haka wannan gaba ce gaskiya.
Kuma da kai magana mamallakan, idan ba ku ɗauka kun bayar ba, to ai ba zai yiwu ma a yi
Mu da kai ma mu ce mu ne masu ƙungiyar, ka gaba ba za mu baka ba, shi ma kowa, to ya za ka yi? Dole kai busa ba.
Kaga sai hamsin hamsin ɗin zaka
Kuma mu baka tsaro, a zo za a taba ka mu ce mu ba. To amma dai mun san cewar ina gizo yake saka. Muna son gyaran, wallahi mun san inda gyaran yake. Amma dai wannan Su sun san inda gyara yake, zai sa kullum nake tausayin gasar. Amma wasa biyu, Rivers da Enugu Rangers, akwai abubuwa da yawa da suke masu kyau, Sadiq. Sai sa bana mamakin nasarar su, kuma bana mamakin a ƙarshen suka lashe gasar nan.
Wato a jiya abin da ya ƙara bani a gurguje, bana son mai ta shigo da labarai da za su dinga ce mana lokaci, amma a ilmantar ma a shaida wa masu sauraron wani abu da ba sani ba, shi ma abu ne da za mu bi ƙirjin cewa muna bujiro da su. Wato wani tsari da Enugu Rangers ɗin suka bujiro da su, sabon kakar wasan da za a shiga, kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025, domin ƙara matso da magoya baya kusa da su. Ka san magoya baya su aka ɗora alhakin fitar da rigar da za su yi amfani da shi a sabon kakar wasa, ga yadda launinta zai kasance, ga yadda tsarin ta zai kasance, ga kalar da zai kasance, duka dai domin a nuna cewa fa ana ganin gudunmuwar da kuke bayarwa kuma ana alfahari da shi.
Gaskiya Enugu Rangers, in ka tsaya za ka yi bayanin abubuwa da suke da yawa a bayan fili, sai sa na ce ma in kana son ka ga kan ƙungiya, ka kalle ta a matsayin institution a jami'a, ba a iya ƙwallon kafa ba. Amma in ka kalli Enugu Rangers, abubuwa da yawa da suke yi, su kaɗai na ga sun tara tsofaffin 'yan wasannin su legend. Ƙungiyar ta shiga shekara 50 suka wasa tsakanin legend. Yanzu in ka ce wata ƙungiya daga arewacin Najeriya ta fito ma da legend ɗinsu, ko suna da wani kafa, su har biyan albashin legend ɗin suke. To suna da abubuwa da yawa da suke. Ka duba sun koma sabon filin wasa, tsohon filin wasan su.
Cathedral ba.
Da haka kuma an ka duba su, su kaɗai suke da asibiti, waye waye waye. Sai sa na tausaya wa Audu Mai Kaba da ya bar ƙungiyar. International ɗin ne. A yanzu dai a wannan kakar babu ƙungiyar da take abubuwa. Ko rigar yanzu kana so ka siya a nan, za ka iya latsawa ka siyo a kawo ma. Ni ma na yi, an kawo mun. To kaga wani abu ne da dole za ka yaba musu. Kuma duba GM ɗin, ɗan ƙarami ne, bana jin ya girme ni ko ya girme ka, amma dai inda wani zance ne na wata rana ya zo kuma ya ce sai ya buga ƙwallo, ya yi daidai bai daidai ba, wannan kuma zance ne na wata rana. Amma wasan su da Rivers, na tabbata yadda suka jera adadin wasanni suna samun maki, yau ma wasan ba zai zo Rivers ba. Amma abin takaici shine Rivers United suna da kwanton wasa shida, saura wasa takwas a gama league. Idan lissafi kake bugawa, a duk tsakiyar mako za su buga wasa, to har ƙarshen kaka fa kullum sai sun yi midweek. In babu midweek a league din, to sai ka tambaya yaya za su karasa wannan ragowar kwanton wasa shida? Wa yake shirya gasar?
League ɗin ba zai gamu ba.
To ka gani akwai wajen kalanda akwai matsala. To yaushe kake ƙoƙarin ka gama ka kama Turawa, wanda muna ganin a bana mun samu damar da za mu kama Tura? Saboda matsala da muke samu, ana league ka ji dan wasa ya tafi ko yana so ya tafi. Kamar yanzu wani dan wasan fila so ake a gama league yana da ƙungiya a Turai. To in aka riga aka samu gap, shi za ka samu matsala da shi, shi ma ƙungiyar za ta samu matsala. Da haka wannan abu ne da hukumar muka ce idan da blueprint, idan suna da abin da suke so su cimma, sai kai uzurin wannan shekara, wata shekara za ta fi kyau. Wasan Pillars da Gombe, kamar yadda na faɗa ranar Laraba, wasa ne mai sauƙi a takarda, amma wasa ne mai ƙalubale wajen cewar Gombe za ka iya cewa sun faɗa kamar Sheffield ɗin Ingila, kowa ɗiban su yake, amma su akwai abubuwa a ransu. Kuma su ma abin da ake a league ɗin abu mara kyau, ka ji wai wani yana shiga wai wasan wani, abin ma ya zama wai ba laifi ba ne, wai a ce wai ina shiga wasa. To irin wannan abin zai iya tanadin cewa Gombe a musu wani alheri don su ɓata wa Pillars. Yasa nake cewa ba zai zo Pillars da sauƙi ba. Iya nasarar da Pillars za ta shiga da wuri, iya kwantar da hankalin kowa. Da haka mu ba masu horarwa ba ne, amma dai 'yan wasan Pillars su ƙoƙari kwantar da hankalin kowa wajen kwalakwale su shiga da wuri, shi zai taimaka Pillars ta samu sauƙi. Amma daga sanda aka tafi minti 20, 30, Gombe na cikin wasan nema da nema ko akasin haka, to kowa zai tada hankalinsa. Da haka ba ma so a kai wannan gabar Pillars wasa tara babu nasara ko?
Nasara ɗaya, kunnen doki.
To kaga wajen wasa biyu a jere a tarihin ƙungiyar suna rashin nasara. Da haka wannan wasa ne kamar yadda ka faɗa, ga sabon ango, na tabbata irin su za su cika a filin wasa, kowa so yau yake ga farin ciki. Kuma kamar yadda aka gaya musu cewar kar su duba cewar wani alheri bai zai fi ba wani abu ba ne da ba saba kashewa ba, amma dai su faranta wa magoya baya. Kowa zai ƙoƙarin dawowa, an yi azumi an huta, wani ma bai je kallo ba tunda azumi ya fara. Yau na tabbata za a samu dandazon magoya baya. A bi ka'ida, a bi doka, a yi haƙuri.
A zama jakadu.
Yauwa, amma wasa ne da magoya baya sai sun taimaka wa Pillars ɗin sanda suke nema su shiga wasan tare da su. Amma in dai ƙwallo ɗaya ta shiga, to zaka ji kwalakwalai da yawa.
To a gurguje, Malam Anas.
Dama magana Pillars ne kuma ya riga ya yi.
To masu sauraro, shirin labarin wasanni kai tsaye tare da ni Abubakar Saddiqu. Bari mu kalli gasar cin kofin kalubalen ƙasar Ingila da daɗiyar gasa ta FA Cup kafin mu je gasar Premier, mu kuma kalli wasa mai zafin gaske na El Clasico daga ƙasar Spaniya. Masu sauraro, ku dakace mu. To kai.
Kai tsaye a gasar cin kofin kalubalen ƙasar Ingila, a jiya dai masu rihimbar gasar Manchester City sun kai ga mataki na ƙarshe, suna dakon Coventry ko kuma Manchester United domin gwabzawa a filin wasa na Wembley a mataki na ƙarshe. Ban sani ba dai ko ƙungiyoyi biyun da suka fafata a kakar wasan da shuɗe su za su ƙara kaiwa mataki na ƙarshe a wannan shekarar, lokacin zai tabbatar da haka. Yin kafa tarihin kakar wasan da shuɗe na yin treble a iya cewa zo ga ƙarshe ga ƙungiyar ƙwallon kafa Manchester City. Gasar zakarai na Turai sun fice, amma dai gasar cin kofin ƙalubale domestic cup na gida kenan guda biyu har yanzu a iya cewa suna kan turba, suna kan gaba. Coventry da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a filin wasa na Wembley. A jiya dai City ta doke Chelsea da ci 1 mai ban haushi a gabar da aka hukunta Chelsea na gaza yin amfani da mamakin da suka samu. Shi kadai a wato dan wasan gaba Nicolas Jackson ya samu dama ya gaza amfani da ita, wanda ana gani hakan ne ya sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta yi amfani da damar ta a lokacin da take buƙata har ta doke ta da ci 1 mai ban haushi. Coventry dai akwai babbar dama a kansu a kara da za su yi da Manchester United, a gabar da Harry Maguire shi kaɗai ne dan wasan baya da ya rage cikin lafiya 100% a cikin kafatanin 'yan wasannin bayan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ke da shi. Dan Kambuwala ma da yake dan rage masa zafi, man Kambuwala ma dai an tafi a wato rauni, ba za a ga gudunmuwar Kambuwala ba. Hasashe da bincike da muka yi, Casemiro ana sa rai shi za su 5 da 6 a mataki na baya da Harry Maguire a yammacin wannan rana 3:30 a gaba da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Coventry. Mason Mount ma dai na daga cikin wanda suka samu rauni, shi ma dai ya fice daga cikin wanda za a ga a wato gudunmuwarsu a yammacin wannan rana. Kawo yanzu dai so 102 'yan wasannin Manchester, wani ya zo ya tafi, wani ya zo ya tafi, a kakar wasan da muka tafi da muke ciki suka samu mabambantan raunuka. Gabar da ake cewa akwai babban rauni a ɓangaren likitoci da kuma waɗanda dietitian wanda suke ɗora 'yan wasanni akan irin abincin da ya kamata kuna ci a sansanin ƙungiyar ta Manchester United, duba da adadin raunukan ana gani tamkar ya fara yin yawa. Malam Anas.
To kaga shi ina jin watakila Harry a masa ma iya buga wani matashin yaro daga Sunderland suka ɗauko shi hada shi suka zo a wasan. Kuma sannan tarihi zai iya maimaituwa kamar yadda kamar City da United suka wasan ƙarshe suka ta gabata. To kaga hakan ma za ta yi faruwa, amma akwai wani yaro a ɗan America a Coventry, wani Haji Wright, na ga ya cika baki a wasan, kamar zai iya sata ita, zai iya ɗora Coventry kamar akan gaban sa iya samun nasara, amma ba zai iya ba gaskiya. Kuma irin ta hanya yana cikin ƙalubale. Kaga rahotanni an fara cewa kamar Zidane zai iya karɓar ƙungiyar ne.
Ana ta alakanta Zidane da shi, dan wasu rahotanni sun fara cewa ma dai ya fara samun malaman turanci suna koya masa.
To kuma sannan kaga su United din kuma sun fara kamar garin bawul din, kaga ina jin kamar Wilcox ko?
Eh, Wilcox shi ma ya zama.
Eh, sannan an ce shi ma ya zama Fletcher ya zama.
Yanzu sun mai da hankali akan Ben Ashworth. A Fletcher ai shi zai sauka, shi kuma shi Wilcox ya hau kujerar a matsayin technical director kenan.
An canja wa Fletcher role, sannan kuma ga Wilcox ma zai zo.
Shi Wilcox ai ya zo.
Ya zo, ya zo, sorry, wanda Adwa shi Ashworth.
Ya ma zo, ai an ɗauke shi. Yawa. Yawa, Dan Ashworth dai daga Newcastle shine wanda ake gani zama sporting director, shi kuma Wilcox technical director.
To kuma kamar yadda ka faɗa, akwai matsala a garin a harkar lafiya ma likitocin Manchester. A da an ce try Malaysia kamar matsalar ƙwaƙwalwa ce ta same shi. To har yanzu ba mu san me ya faru ba. An ce kuma su za su soke kwantar shi, su bashi wasu kuɗaɗe masu yawan gaske. Amma za su zo wasan ƙarshe. Amma kuma City za su ƙara cinye shekarar ta gabata.
Amma ga Malam Anas.
Eh, sai da ba su da gogewa Manchester har yanzu, sai ka rasa me suke bugawa. Mount ya koma. Kaga nan ma Martinez ya dawo buga wasa ɗaya ƙara komawa. Kowa da ya gaji, wani kuma ya fushi ya ce ma zai ajiye bal ɗin ma shi Evans idan season ya ƙare.
To, kawo yanzu dai a sansanin Manchester bincike ya bayyana 'yan wasanni kamar uku su ne ba su samu rauni ba a kaf cikin 'yan wasannin Manchester United. Akwai Bruno Fernandes, akwai ɗan wasa Garnacho da kuma ɗan wasa Diogo Dalot. Waɗannan 'yan wasanni uku su ne kaɗai ba su samu rauni ba. Ko ƙarami ko babba ko ɗan buguwa ko mun yaya daidai. Waɗannan ukun dai su ne.
Malam Onana fa?
Eh, a to ai wai a cikin 'yan Ba 'yan ciki, a banda mai tsaron raga, waɗannan ukun 'yan ciki su ne kaɗai ba samu ba.
Okay, 'yan ciki.
Ma Onana a iya cewa shi wata sha, amma bayan kaga abinci ma da ke dumama shi ma akwai makonnin da ya shafi Diogo Dalot, shi Bruno Fernandes, sai kuma ina ga Garnacho in bai kuskure kamar su ne da waɗanda ba samu ba.
Gaskiya wata miyar sai dai a makota za ka ɗan jiyo kanshi, in baka da hali ka ji ana suya sai ka ɗan ji daɗi, duk da dai ko an kawo ma da za ka ji daɗi. To kaga inda ake abu dan Allah kenan. Wannan na tabbata Manchester United ba su ba abin ya tafi haka ba a san dalili ba. Yana da alaƙa da physios ɗinsu, kamar abin da Guardiola ya ce gashi ya tabbata. Dole sai sun ƙaro wani mai lafiya don Walker ya zama cikin lafiya da ya buga wasan Madrid, kuma ya buga minti 120, ya da ya buga minti 90 wasan Chelsea. To waye ma wannan aikin? Kaga dole akwai ɓangaren da sai ka bi ba'asi, ba wai in ka bincika laifi ba ne, a'a, ka san ta ina zaka inganta kanka.
Na tabbata United ba su ba abin wata shekara ya ci gaba ba, kuma za su gano matsalar. Wannan kuma shine adalcin ƙwallon ƙafa. Amma dududun ka duba wasan gaskiya, ko da Casemiro ya buga da shi da Maguire, kamar Coventry ba su samu dama ba. Amma shi kullum kofin ƙalubale dama ce yawwa ga ƙarami. Amma ni ma dai a nan ina tare da Malam Anas wajen cewar United ɗin ka iya zuwa wasan ƙarshe, amma ban sani ba coach ɗin zai iya ma converting maybe ko irin su wancan ɗan ƙasar Ingila Wan Bissaka, ko wani ma zai iya buga a wannan ɓangaren lamba 5 ko Shaw, ban san yanayin lafiyarsa ba. Amma dai kowa United ta sa da Coventry kamar ba ta samu ƙalubale ba. Kalubalen ba a zo ba, ni ba zan iya faɗan me zai faru ba su da City. Komai zai iya faruwa daga nan zuwa watan Mayu. Amma dai abin da ya fi ɗauka hankali na wasan City da Chelsea. City sun buga minti 120 a wasan Real Madrid, kuma Guardiola ya yi korafi, kuma ni ma abu ne da ya kamata magoya baya su gane. Babu yanda za ka buga wasa Laraba, masu shirya gasar FA da sauransu su sa ma wasa Asabar. United da su Coventry nan su Chelsea bacci kawai suke yi, kuma su ba a sa musu wasan su Asabar ba, wanne ya Lahadi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake cutar da kulablukan Ingila. Kuma Guardiola ya wata magana mai kaushi wajen cewar ba wanda ya isa ya ƙara gayyata ta meeting na UEFA ko FIFA akan ya za a inganta tsari. Ya ce ina nan ina shirya atisaye na, saboda in mun je ma ba a ɗaukan me muke faɗa. Ka gaba ce da a wannan FA ɗin an rage replay dan dai a rage adadin wasanni, saboda wata shekarar za a ƙara wasanni na Champions League, za a ƙara ƙungiyoyi. To kaga ana ta ƙara wa 'yan wasannin nan wasa, kuma an ce za a ƙara musu sati ɗaya bayan gama kaka. Muna gan cewa jikin mutum ba zai dawo ba. Kai da kake ƙwallo kake sauraro na, kasancewar jikinka yana da mahimmanci. In ka duba wasan City ba ridin ba ɗanɗano, haka wasan Arsenal saboda me wacce gajiyar. Amma dai gaba ce da mai sauraro zai ɗauka, mai ƙwallo kar ka ringa ɗaukan gajiya, kai ka iya, kai yaro ne, yau match gobe match, wannan ba zai baka lafiya ba.
To, masauraro, yadda ake hasashen wasa ka iya kasancewa kenan tsakanin Coventry da ƙungiyar ta Manchester United a wasan dab da na ƙarshe, semi finals a gasar cin kofin ƙalubale na FA. Gasar Premier ta ƙasar Ingila, ƙarfe 1:30 agogon Najeriya, Everton a gidansu Goodison Park da Nottingham Forest. Aston Villa suna gida filin wasan su na Villa Park da ke birnin Birmingham da su da kwanan wata misalin ƙarfe 3. Da dai wannan lokaci West Ham za su je filin wasan na Selhurst Park suka Crystal Palace ziyara, inda Craven Cottage Fulham za ta karɓa kuncin Liverpool. Liverpool da a iya cewa tafiya tamkar ba ta mata kyau a ɗan kwanakin nan, 'yan da suke wajen ganin sun kawo Manchester City tseko na tafiya da gasar Premier ta ƙasar Ingila. Gasar zakaru ta nahiyar Turai mai daraja ta biyu, an cika musu wandonsu da iska, gashi sun zub da maki a makon da muka ban kwana shi wasa mako na 33 kenan a karɓar bakuncin ƙungiyar wata Crystal Palace, suka ƙara yi musu makamancin abin da suka yi musu shekaru 10 da suka shuɗe, shekarar 2014 da suka yi 3-3-3 da su a jiya, a makon da ya shuɗe kuma suka doke su ci 1-0.
To a wannan shekarar ne kofi ya ƙwace musu, ko wanda ke ce musu barin da ku yi haƙuri ba mu da sa'a. To kuma gashi shekarar ta ƙara zagaye kuma Kaga tarihi ba ƙarya ba ne.
shekaru 10 baya.
Kamar yadda kace watakila United da City a ƙara maimaita wasan ƙarshe. Kaga a nan ma Digiya, ina jin daga nan ma aka faro ya kamata yar ta sa mai karan tsana sai ƙungiyar. To yanzu gashi Onanan ya zo misali. Wancan abun ya riga ya faru, yanzu kuma gashi Liverpool. Kaga sun ci kofin su guda ɗaya a wannan shekarar kenan, Carabao. Na jin ba su ƙara cin kofi ba.
A Premier ma.
A Premier ai sun fita. Sannan kuma City a cikin treble su rasa guda ɗaya. Su ma watakila su ko guda biyu a gaba, amma ba har yanzu Arsenal su ma suna takarar cin kofin Premier, domin cewar wasan kwanta yana ba kulalukan Ingila wahala.
Kamar City da suke da
kamar da Manchester United da City. Kaga United ai suna da wani kwantai, tsohon kwantai. To dai yana irin ba su wani wahala, musamman da midweek da kuma kwanta wasa dai yana ba su wahala.
To yunkurin dai Jurgen Klopp shine cikawa da imani, duba da zai tattara kuma matsansa ya adabo da ƙungiyar ta Liverpool. Yunkurinsa shine dai tafiya da barin tarihi a gaba da zan tafi. Ga kuma Premier tana nema ta zama masa alaƙaƙai, ga kuma gasar Europa an cika wani iska a hannun ƙungiyar ta Atalanta.
Eh, gaskiya na Europa ma ya fi zama da abin mamaki a shigo har Anfield a cika uku, wanda ka san abu ne mai wahala, kai kuma ka je can gidan, duk da dai a wasan damammaki da suka barar yana ɗaya daga cikin abin da ya sabbaba musu matsala. Amma wasan Crystal Palace in ka je ka ƙara kallo, in kai mai horarwa ne, sai dai kawai ka ce ba ku yi amfani da damar ku ba, amma Liverpool sun yi duk abin da za su yi.
Rabo ne baya ɓangaren.
Rabo ne. To amma shi Premier ko ba ina tare da yawanci ina ɗaukan maganganun Jurgen Klopp, shine mai gidan Guardiola, ya ce babu sa'a a ƙwallon ƙafa. Wannan fahimta ce kuma in ka ba sa'a a ƙwallon ƙafa sai dai kawai baka samu cin ƙwallo ba, amma ba a ɗaukan a ce wai yau ba da sa'a, wannan wani babi ne na daban. Amma za ka iya kallon cewa ni dai ina kallon cewa Liverpool a ranar kamar ba ranar su bace, da sun samu nasara akan Palace. Amma kamar yadda Anas ya faɗa, Lokacin wani ɗan wasa Gale yana ɗaya da cikin wanda ya ina jin ya ci su a wannan ranar. Tun a lokacin da ga Suarez ya fara kuka kamar Premier ta tafi. To ga wani lokacin ma ina ganin cewa bayan Crystal Palace wasan su da Everton na midweek shi ma gaskiya akwai kura.
Haka kasan wasanni uku za su yi a waje a jere, Fulham, ina ga Everton da wasu
ƙungiyoyi. To haka suna da wasanni da yawa. Jiya Arsenal zaka iya cewa su kuma in ka kalle su Premier na son su. Dalili shine jiya ba su yi komai a second half ba.
Ka duba ƙwallon ma dai Odegaard din a gabar da impossible angle kuma.
To kuma in ka duba wasan, sun zo wasan da Wolves suna yanayi mai kyau, amma 'yan wasannin su mutum huɗu muhimmai duk su buga ba. Ina maganar Neto, Cunha da sauransu, za ga duk su buga ba. Wani yana da alaƙa ba ma striker jiya, Kwan ne kuma ba zai iya buga minti 90 ba. Lemina je buga a lamba 9. To za ga duk dama ce ga Arsenal, kuma ba su yi ƙoƙari ba kamar yadda suka faɗa, kawai makin suke nema, amma gashi sun dawo. To yanzu sun ba City pressure. City da Arsenal za su iya yi har ranar ƙarshe, shine daɗin Premier League namu ido, amma dai akwai ragowar kallo a gasar.
To akwai ragowar kallo a gasar Premier mako na 34. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za mu daga gasar Spaniya, masu sauraro ku dakace mu. To masha Allahu, barkanmu da dawowa kai tsaye mun dira ƙasar ta Spaniya mako na 32. Wasan El Clasico ƙarfe 8 na dare shine wasan da ake ganin zai ɗau hazo matuƙa gayan. A gabar da kai tsaye ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Barcelona da za su kai ziyara wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid filin wasa na Santiago Bernabeu suke murnar dawowar 'yan wasannin su guda biyu, Andreas Christensen da kuma Sergi Roberto sun dawo, amma Balde da kuma Gavi har yanzu wato suna fama da wani, ba za a ga wato wakilcinsu ba. Ronald Araujo da aka bashi katin kora gasar na Turai ba za ta shafe shi ba a gasar La Liga da Santos, illa iyaka a nahiyar Turan dole akwai wasan da ba zai wakilci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona ba. Wasa dai zagaye na farko a filin wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato FC Barcelona Olympico Stadium a Madrid sun je har sun doke su. A gabar da ake gani kai tsaye komai zai iya faruwa a wannan rana, amma dai Malam Anas, tun kafin mu zo wannan gabar ka ce a sallama wa Real Madrid wannan kofi a wato kakar wasan da muke ciki. Bari mu ji mahangar.
Wannan shine final dasi. Idan sun ci wannan wasan, Sadiq, sun gama cin kofi. Ai kaga Girona ai ficewa suka daga La Liga, suka saka gaba ɗaya saboda suna ganin kamar issue din City zai iya sa su idan wasu ci ba su iya fitowa ba. Kaga sun sake ta gaba ɗaya, sun kuma kusan mataki na huɗu ko na uku ne ma yanzu. Kuma za ka iya tunawa tun da Xavi ya samu matsala a can baya ya ce zai bar ƙungiyar, to da ya fara gyara kuskuren sa bai ƙara shi nasara ba sai a wasan Paris Saint-Germain. To kuma yanzu gashi abubuwa ya zo lalace. To shi sa ake so ka ci wasan tsakiyar sati wanda zaka to da confidence ɗinka a wannan ƙarshen makon nan. To Ancelotti ya je har Etihad ya je ya ci wasa City, shi kuma an je kuma a gida an ci shi, kuma kai tariyar baya tun first league an riga an ci Barcelona a wannan gida. Madrid sun fi su damar cin kofi, sai kasance wannan shine wasan ƙarshe, in sun ci to shikenan an gama La Liga.
Ana ganin idan Barcelona, Malam Jabir, suka samu nasara kamar za su dan fara yi ƙara yayyafa wa kansu a wato ruwa da kuma yunkurin farfadowa su gaba da kalubalantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A gabar da kuma El Clasico na ƙarshe ne ga mai horarwa Xavi da shi ma zai so a ce ya tafi a matakin nasara ya kuma kawo ƙungiyar Real Madrid ƙalubale har filin wasan Santiago Bernabeu.
E gaskiya an ka kalli wasan zaka ga kamar ba shi da wani ƙalubale, amma kamar abubuwan da ka faɗa za su sa cewar akwai abin da za a kalla kuma akwai abin da zai sa wasan kowa ya nema. Idan Madrid ta ci, na yadda da Anas cewar wasan La Liga ta ƙare. Ina jin maki sha wani abu ne. Idan kuma Barcelona suka samu nasara sun dawo da cewar to komai fa zai iya faruwa tunda akwai ragowar wasanni. Da haka shi yasa cewar kowa ba zai yadda ya saki wasan ba, amma dole ka kalli abin da ya faru a tsakiyar mako. Inda kuma za ka yadda cewar Turawan nan su kullum su suke bal adalci. Real Madrid sun buga minti 120, Sadiq, wanda kai ka san cewar gajiyar nan gaske ce, kuma ba a Spaniya ake ba, Ingila ake. Su ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuma suna gida. To amma jiya kuma duk da gajiyar, kwana ɗaya ne tsakani, City ta je ta doke wanda ya kwana 5 yana hutawa. To me yasa ba su ce sun gaji ba? Haka dole kwacawan mu sai sun koyi wani abu. Ko kana da ƙalubale, yi aikinka, ba za ka kalli ƙalubale ne ya cinye ka ba. Haka in ka kalli wannan za ka ga cewar Madrid ba su kalli wasan City cewar gajiyar nan ka iya taɓa su, sai dai na san za a samu 'yan canje-canje mutum ɗaya biyu can da nan, irin su ɗan wasan nan na ƙasar Faransa da bai buga ba, dama ce yauwa zai zo kamar fresh haka, bai samu wancan ba gashi zai zo ya taimake su. Haka ma irin su Jude A wancan wasan an kalubalance shi, baya ci a manyan wasanni. Ina jin ban kuskure ba, ƙwallo biyu ya zuba a wannan wasan. To da haka gaskiya wayannan mutum uku, Rodrigo, Vinicius, za su ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wahala. Amma kamar abin da muka gani a 'yan wasannin baya na Barcelona, sun fara dawowa. Kuma gaskiya wasa ne da nake ganin cewar kamar kowa na da tarihi a gidan kowa. In ka duba 'yan shekarun baya, Madrid na iya cin Barcelona a gidan Barcelona. Haka su ma Barcelona sukan iya cin Madrid a gidan Madrid. Me zai faru, me zai faru?
A jira a gani.
Jikina dai yana gaya min cewa kamar nasarar duk da gidan Madrid ne ta buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, amma hakan ba zai hana Real Madrid cin kofi ba. Kuma Girona jiya ta tabbatar da kanta cewa ta samu gasar Europe dai.
Ko mai daraja ɗaya ko mai Na.
Ko me dai ta shiga Europe. To amma akwai zancen da zai je ya dawo. Mutane har yanzu wata suna neman ƙarin bayani.
Eh, akan mallakin ƙungiyoyi
In sun je Champions League, mutane suna ruɗa cewa kamar ba su buga Champions League ba. Za su buga.
Haka.
Sai dai abu ɗaya za a yi, ya zama cewa sunan da yake da mallakin City a kwana ɗaya da za a iya canja shi a ce to ya koma Sadiq.
Ba shi ne.
Wannan zai sa Girona su buga, amma mutane suna ruɗuwa cewa kamar ba su buga ba. A suna da dama in sun je akwai abin da za a yi.
Kamar ai shi Ratcliffe ne da ke da Nice a ƙasar Faransa da kuma Manchester United da ya shigo yanzu, duka dai kamfanin Ineos. Batu ne na canza suna.
Batu ne na canza suna.
wanda a yau gobe za a yi
Da haka mutane su yadda cewa idan Girona a ƙarshe ta je Champions League ko da City ta je, za su haɗu su buga, sai dai akwai abin ɗan kulumboto da za a yi.
To akwai sabon rubutu a gaban riga da hukumomin ƙungiyar FC Barcelona za su yi amfani da shi, wanda mai ɗauke da tambarin Karol G logo a gaba. Tambari ne kamar na masoya ko na mai dai masu sauraro su jira su dako a daren wannan rana.
Za su ga abin rubutun.
Za dai su ga rubutun da kuma sabon salon rigar da ƙungiyar FC Barcelona za ta yi amfani da shi a daren wannan rana a filin wasa na Santiago Bernabeu. To ya abin da za mu iya ɗauka kenan a fagen zawarcin 'yan wasanni kafin buɗe layukan wayoyinmu mu kuma waiwayi sakonnin masu sauraro. Real Madrid dai, kamar da jaridar Marca ta wallafa, sun fara tuntuɓar dillalan ɗan wasa Bernardo Silva a yunkurin da suke yi wajen ganin sun ɗauke shi daga filin wasa na Etihad zuwa filin wasa na Santiago Bernabeu. Kazalika ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta ce a hirɗin Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da suke zawarcin ɗan wasa Jamal Musiala, sun ce babu gudu ba ja da baya, kamar da Fichajes ta wallafa, ba za su ce fada da ɗan wasa matashi Jamal Musiala ba. Kazalika ma dai Real Madrid ta ce za ta tabi abin sannu a hankali na ɗaukan ɗan wasa Alphonso Davies daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bayern Munich zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kazalika ma dai ƙungiyoyi guda uku an tabbatar da su suke zawarcin ɗan wasa Edmond Tapsoba, ɗan wasa na baya da yake wakiltar Bayer Leverkusen. Ƙungiyoyin da sun haɗa da Tottenham da Manchester United har ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Waɗannan ne na daga cikin manyan labaran da muka ciro masu sauraron mu. Ian Maatsen ma dai da yawa zai zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ta Borussia Dortmund a mataki na dindindin, duba da yana mataki na aro a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Borussia Dortmund. De Zerbi ma dai ka iya maye gurbin wato Pochettino a sansanin ƙungiyar Chelsea, kamar yadda wato Rudy Galetti ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Kana ma dai Conor Gallagher da yiwa zai iya raba gari da Chelsea zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a ƙarshen kakar wasan da muke ciki. Nan ma dai a shugabancin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich sun fara magantuwa akan alakanta su Zidane da suke yi a matsayin sabon mai horarsu. A gabar da wasu jaridu irin su L'Equipe ma dai ta ce batun alakanta Zidane da ƙungiyar ta Bayern Munich ba batu ne mai tushe ba, amma dai za su iya tabbatar da cewa dai Zinedine Zidane ya samu sabon malamin koyon Turanci da zai fara koya a gabar da ake gani gasar Premier ta ƙasar Ingila ka iya zama kakar wasan da zai gasar da zai wato jagoranta a sabon kakar wasa mai zuwa.
To a gurguje, wancan tarihin ne a kafa da ka ce yayi ana zawarcin ɗan wasan Bayer Leverkusen. Ka ga yau shekara 21 kenan da suke wannan form ɗin su wasan ƙarshe ga zakar nahiyar Turai duk shekarar 2003 zuwa 2004 aka samu sabbin 'yan wasa irin su Berbatov, su Ballack, su Ramelow da sauransu, aka ɗauki su Bastuk, su MD, aka ɗauke musu 'yan wasa.
Edmond Tapsoba,
To yanzu ga shafin ya ƙara zagayowa.
To dan wasa Ivan Toney dai ya shaidawa duk ƙungiyoyin da suke zawarcinsa adadin albashin da zai ɗauka. Fan 250,000 duk mako, duk ƙungiyar da ke sha'awar ganin za ta iya biyan albashi 250 ga duk ƙungiya. Ya ce wannan shine range adadin albashin da yake so ya ɗauka ga duk ƙungiyar da take zawarcinsa, duba da ana alakanta shi musamman da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, duba da suna ƙishin ruwan ɗan wasa mai zira ƙwallo a mataki na gaba. A baya bayan ma dai Manchester United jaridu sun alakanta shi da ɗan wasa Ivan Toney. Shin Arsenal za ta biya fan 250,000 akan Ivan Toney ko kuma a ƙasarsa?
Gaskiya Arsenal Ɗan bal ɗaya suke so wanda zai zo ci musu league. Mutum ɗaya wanda in sun zo league zai kawai shi zai sa su ne dai a ci league. Ba na ji Ivan Toney yana ɗaya daga ciki a fahimta ta. Labarin can na Bernardo da De Zerbi su ne wanda suka ɗau hankali na. Idan dai Guardiola zai ƙara contract, ba na jin Bernardo zai tafi. Amma in ka Bernardo ya tafi, to akwai yiwuwar Guardiola wata shekarar ba zai ƙara kwantiragi ba, saboda Savinho an gama magana zai to daga Girona zai dawo Manchester City. To kaga za ka iya cewa replacement ɗinsa ne. Amma na De Zerbi za ga ana ta maganar ina zai je, ina zai je. In aka yi rashin sa'a garin wannan yawon sai ya rasa ƙungiya. Kuma ga na Zidane ana ta magana cewa sai ya iya turanci. An ce Bayern Munich sun ce duk mai horar da suka kawo ko bai iya Jamanci ba to ya iya turanci. To Zidane ya iya turanci, amma gashi ka ba mu cewar ya fara koya. In ya koya yana da dama a Ingila da Germany.
To ga layukan namu suna ta kaɗawa. Assalamu alaikum. To a gurguje, waye akan layi? To muna tare da kai da Ƙaraye.
Gaskiya mun ji labarai sun daɗi. Ina fatan yau Madrid ta ci masu da ci 2-1 ne.
Na'am. To muna matuƙar godiya, layuka dai namu suna ta kaɗa. Assalamu alaikum.
Na'am, salamu alaikum.
Amma alaikum assalam wa rahmatullah.
To shagon gar, barka da wannan.
Barka da wannan lokaci, waye akan layi a gurguje?
Mai magana Siraju, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ke Kano a tarayyar Najeriya.
To masha Allah, man Siraj.
To ko shakka babu a yau za a baje ta a faifai.
Na'am.
Kuma muna mai tabbatarwa da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona cewar mun ciwo kasuwar Laraba, kuma yau za mu ci kasuwar Lahadi. Insha Allah za mu doke su kamar da ci 3-2.
Na'am.
Akwai Alhaji mai ciki ya ce a yi muku fata.
To muna matuƙar godiya. Muna man Jabir, a gurguje, ko da mutum ɗaya ne zuwa
To Jamilu Bakin Kogi Zaria, sako ya zo, sai kuma jama'a ya haƙuri sai goben Allah ya kai mu.
To Malam Anas.
Akwai Muhammad Sadra Saka Rada. Wannan sunan kullum yana ban mamaki, amma da na bincika suna ne mai asali. Akwai Malam Umar da ke Hausawa da sauran jama'a da suka turo mana da sako irin su Ali So mai tiki taka. A haƙuri sai Allah ya kai mu gobe.
To masu sauraro, za mu ja labulen shirin mai salama da ku. Saƙonnin ku sun shigo, lokaci ya cin mana. A madadin ya Abubakar Sadiku da jagoranci gabatarwa, sai malaman fashin baƙin namu. A tara a gobe domin jin wani sabon shirin na labarin wasanni, a kuma ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zangon FM. Barku lafiya. Bacci yake yi ne?
Tala. Wallahi bacci yake. Tala mun tashi a ina ga zanen zubar da.